أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mashin ɗin da yake wankin kaya ko kuma mashin ɗin da yake rina kaya. Ga abin da Shehu Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 144, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa lallai duk wanda ya yi mafarkin watan abin da ake canza kalar kaya da shi, misali mashin ɗin da za a sanya kaya ya canza masu kaya ya rina su da kanshi, to lallai haƙiƙa ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wasu suka ce a to ai wannan mai yiwuwa ƙila wani mutum ne wanda yake na da alaƙa da watan kaman ƙasab, watan kaman watan wanda yake sana'ar nama, mahauci kenan, za a gamu da shi. Wasu suka ce a'a, wani mutum ne wanda yake mai yin ɗinki ne za a haɗu da shi. Wasu suka ce a'a, kwarjini ne da izza da matsayi da ɗaukaka za a samu kyakkyawa da dacewa tsakanin jama'a. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya mafarkin wanda yake kula da injin da yake rina kaya, ganinsa lallai wani mutum ne mai aikata alkhairi a cikin a asirce da bayyane. Allah shi ke da sani, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.